نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa da amincewarsa ya raya mu wannan Juma'a 18 ga watan Jumada Thani, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, ya ƙara masa kariya da aminci, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala, kamar kowace mako za mu ɗora cikin darasin da muke yi cikin Alƙur'ani mai girma, wanda makon da ya ta wuce mun tsaya ne ƙarshen aya ta 58 cikin Suratul An'am. Yau insha Allah za mu ci gaba kan aya ta 59. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaib, mabuɗan gaibi a wajen Allah suke, la ya'lamuha illa huwa, babu wanda ya san su sai shi Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah madaukakin sarki shine mafi masanin abin da ke kan tudu da abin da ke cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wata ganye da za ta faɗi face Allah madaukakin sarki yana sane da ita. Wala habbatin fi zulmatil ard, haka nan babu wata ƙwaya da za ta faɗi ko ta ɓuya cikin duhun ƙasa. Wala ratabin, ko dai ya zanto ɗanya ce, wala yabisin, ko busassha ko busassa, illa fi kitabin mubin, face kafin faruwan abun, abun yana nan a rubuce a cikin littafi wanda yake mai yawan bayani. Malam ya ce hadhihi al-ayatu al-azima min azimi al-ayati tafsila. Wannan aya tana mai girma, tana daga cikin mafiya girman ayoyi waɗanda suka yi bayani li ilmihi al-muhit, game da ilimin Allah madaukakin sarki wanda ya game komai. Wa annahu shamilun lil ghuyubi kulliha, kuma cewa ilimin Allah madaukakin sarki ya shafe dukkanin gaibi, duk wani abin da ba a san shi ba kuma samamme ne, amma ba wata halitta da za ta iya tsinkayo abin, to ilimin Allah madaukakin sarki ya game wannan abun duka. Allati yattali'u minha ma sha'a min khalqihi, wanda wannan gaibu shine abin da Allah madaukakin sarki yake tsinkayar da shi ga wanda ya so cikin halittunsa. Abinda Allah ya ga dama cikin halittunsa sai ya tsinkayar da shi wani abu cikin ababe wanda suke na gaibi, wanda ya ɓoye iliminsu. Wa kathirun minha tawa ilmuhu anil mala'ikatil muqarrabin. Da yawa daga cikin abubuwa na gaibu Allah madaukakin sarki ya rufe iliminsu ga mala'iku mafi kusanci zuwa gare shi. Su ne mala'ikun da Allah madaukakin sarki ya sanya su shugabanni ne a cikin sauran mala'iku, irin su mala'ika Jibrilu da makamantansa.
Wal anbiya il mursalin, hakanan irin ilimin da Allah madaukakin sarki ya ɓoye shi hatta ga annabawansa da ya aiko, manzanninsa, har ulul azmi minar rusul, akwai ilmomi da Allah madaukakin sarki ya ɓoye saninsa gare su, ba su san shi ba. Fadlan an ghairihim min al'alamina. Malam ya ce balle kuma waɗanda ba su ba daga cikin halittun duniya. In dai mala'iku da Allah ta'ala yake ba su aike da annabawa da manzanni da ya turo, in har abu iliminsa ya ɓuya a gare su, Allah bai sanar da su ba, to ina ga waninsu? Yana daga cikin irin wannan ilimi abin tashin alkiyama. Shugaban mala'iku, aminul wahayi, shine wa? Mala'ika Jibril alaihi salam. Shugaban mutane da mahalittu gaba ɗaya kuma shine wa? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma sa'ilin da mala'ika Jibril ya zo ya ziyarci manzon Allah sallama, suka tattauna ilimi, wasu matsaloli na aƙida da musulunci. Ai cikin abubuwan da ya masa tambaya, mala'ika Jibril ya tambayi manzon sallama cewa mata sa'a, yaushe za a tashi kiyama? Wannan ababe da mala'ika Jibril ya tambayi manzon sallama ba akan mala'ika Jibril bai sani su ba ne, ya san su. Da ya tambaye shi menene mal islam ko akhbirni al islam, bisa yanayin yadda lafazin ya zo daban-daban na ruwayan, ya faɗa masa. Ya tambaye shi imani, ya faɗa masa. Ya tambaye shi ihsani, ya faɗa masa. Ai mala'ika Jibril duka ya san su, ya san su, ya tambaye manzon Allah. Amma me yasa ya tambaye shi? Shine abin da manzon Allah ya faɗi a ƙarshen hadisi da ya ce da su atadaruna mani sa'il? Ya duba Sayyidina Umar, ya ce Umar, ya ce wanda ya zo ya tambayan nan kun san waye kuwa? Suka ce Allah da manzon suka sani, ko mu san waye ba. Ya ce da su hadha Jibril atakum, sai ya ce me? Yu'allimukum dinakum. Jibril ne zai karantar da ku addinin. Da wannan malamai suka yi istinbadin hukunci cewa mutum idan ya san abu sai ya ga wani wanda shi ma ya sani, amma wanda suke kewaye da su ba su san abun ba, to ya halatta kai da ka sani, wancan ya san ka sani, ka masa tambaya akan abun don ya ba da amsa, wanda suke halarci a wajen su san hukuncin abu. Ina fata an fahimta. Wannan ya halatta, yana daga cikin hanyar ba da ilimi. Wata rana Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah da shi da Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, da yake abokan juna ne, tsare kun juna ne. Wata rana sun zo za su wuce, su ga wani dattijo yana alwala, sai suka fahimci bai iya alwalan ba, ga shekaru sun masa nisa. Suka rasa ta yadda za su bullo su karantar da shi. Sai Allah ya jefa musu hikima. Sai suka zo suka ce masa, baba, ya ce, suka gaishe shi, suka ce wannan abokina ne, mu ɗin nan abokai ne, amma muna musu ne. Ni na ce na fi shi iya alwala, shi ma ya ce ya fi ni iya alwala. Shi ne muka ce to ga ka, bari mu zo kakanmu ya mana hukunci, don haka ka ba mu dama shi ya yi alwala ka gani, ni ma in yi ka gani, a cikin mu sai ka mana hukunci wa mai gaskiya. Ya ce ku kawo ruwa ku yi alwala mu gani. Wannan ya yi alwala larsar tafi tab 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 lafiya lau, yana kallon sa. Wancan shi ma ya bi alwala, sai ga alwalan nasu iri ɗaya tsaf, kuma ya tabbatar shi ba haka yake yi ba, kuma ya tabbatar wannan yadda suka yi alwalan ya tabbatar ya fi nashi inganci. Sai ya ce a yara, ko dai ku ce kun ga ban iya alwala ba, kuka zo ku karantar da ni, Allah ya muku albarka. Ka ji dattijan arziki. Ya fahimci cewa shi ne suka ga bai iya ba su zo su koya masa, amma bai yi girman kai ba. Me ya dalili? Saboda zuciyarsa a raye take. Da zuciyar ta mace, da sai dai ruga musu ashar, ya ce sun raina shi. Kamar yadda wani limami kawai daga an ce masa gyara kaza a Fatiha ya daina sallah a masallacin, ya bar limancin, ya daina sallah a masallacin, ya canza masallaci. Kun san haka me yake nunawa? Shine abin da muka yi ta jan hankali akai a makonnin da ya wuce, riƙon ibadan jahili. Shi ana masa ganin kawai malami ne ya taso a gidan karatu aka naɗa shi liman, ba a san kuma jahili ba ne. Shi yasa gyara ya zama dalilin barin aikin addini. Amma da mai ilimin ne dama, to shi in gyara ya zo murna yake yi. To kun ga su ma yadda suka yi, Sun zo sun karantar da shi ne ba akan ba su sani ba, amma sun yi haka sun masa tambaya don su koyar da shi yadda ake yin alwala. Ina fata an fahimta. To wannan ilimi, waɗannan manya-manyan bayin Allah guda biyu, mala'ika Jibril da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da mala'ika Jibril ya ta yin waɗannan tambayoyin manzon sallama, ba akan bai sani ba, ya sani, manzon Allah kuma yana bashi amsa, manzon Allah kuma ya san ya sani. Amma da aka zo gaba na ƙarshe ya ce fa akhbirni anis sa'a, ko mata sa'a, ya ce ban labari yaushe za ta shi kiyama. Dan mun ƙara tabbatarwa dukkansu suna da masaniya akan abubuwan da aka yi tambaya a baya. Me ya ce masa? Sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lami min as-sa'il. Wanda ake tambayansa akan mas'alan bai fi mai tambayan ilimi akan ta ba. Kenan da shi mai tambayan da wanda ake tambaya kowa bai san yaushe za ta shi kiyama ba. To kenan wannan kaga ɗaya ne daga cikin ilmoma na gaibi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye, bai sanar da kowa cikin halittunsa ba. Har shi mala'ika Jibril da ake turo shi da wahayi, Allah bai sanar da shi ba. Manzon Allah sallama da ake turo masa da wahayin ya isar, har ma Allah ya gana da shi, gana wanda mala'ika Jibrilin ma baya wajen, shi ma har a wannan sirrin ba a sanar da shi ba. To amma Allah ya sanya mata alamomi. Shi yasa mala'ika Jibril din sai ya ce masa to fa akhbirni an amaratiha, faɗa min alamominta. Sai ya jero masa alamomi wanda ni da kai yanzu in muka ga, in dai mun ga waɗannan abubuwan suna faruwa, to kowa kawai fara naɗa kolinsa, kiyama ta karatu. To kuma wayannan abubuwan sun daɗe suna faruwa. Wannan yake nuna maka muna rayuwa a lokacin da duniya ta je ƙarshe. Muna rayuwa a lokacin da duniya ta je ƙarshe. Shi yasa waɗannan abubuwan suke ta faruwa bayan manzon sallama ya lissafa su a cikin alamomin mai tashin alƙiyama. Kaga ya ce an talil al'amatu rabbataha, ku yanga ta haifi uwar gijiyanta. Malamai sun yi fassara daban-daban akai. Yana daga cikin fassarar da suka yi shine ya zamo iyaye su suke bautawa 'ya'ya. Yanzu don Allah ba haka ake ba? Yanzu sai ka miƙe ƙafa kana tabbaci babanka ya fi awa 2 a gona, ko ya fita shago wajen sana'a tun ƙarfe 7 ko 8, amma yaron shi sai kai ƙarfe 12 ya fito ba, yana kwance a gida. Yanzu waye uban wani, uban gidan wani? Yaro ya zama shine uba, shugaba akan ubansa. Sai uwa ta tashi ta gyare gyare, ta ɗora abin karyawa, yadda tana ta juyi a gado. In ta gama juyi a gado ma ta jawo waya ta ci gaba da chatting. Sai dai kawai ta fito an gama abinci ne. Yanzu a nan waye shugaban wani? Yanzu uba yana tsoron faɗa wa kan ɗansa gaskiya, uwa tana tsoron yi wa ‘yarta faɗa. Yanzu waye zama shugaba akan wani? To alaman tashin kiyama ne. ‘Ya'ya su zama ‘yan iska lalatattu, iyaye su zamo sabo tumaki ɓallo jakai, iyaye sa karkaru, ‘ya'ya tambaɗaɗɗu. Kaga an haɗa gwarama a duniya kenan. Shi yasa ‘yan iska suka yi yawa. Masu buge mutane da abin hawa ba gaira ba dalili, su karya su kashe suna kai. ‘Yan shaye-shaye suna kai, ‘yan zuwa gidan gala suna kai, ‘yan yawon iskanci da sunan maulidi suna kai, masu rayuwa a logic. Na ji wani ɗan iskan inyamuri ya zo ya buɗe logic a garin nan saboda an raina mana hankali. Gari amma ya zama bariki. A ce a headquarter jiha mai girma gwamna yana tarwatsa gidan bayan gari, gidan logic da gidan karuwai, kuma mu an zo garinmu ana kafawa, kuma da mahukunta a garin ana kallo. Dan iska tambaɗaɗɗe ya bar yankinsu ya zo ya lalata mana yara a gari, kuma babu abin da za a yi. Amma 'yan iska marasa kunya, yanzu malami zai iya magana akan wani kuskure da matasa suke yi, za su iya masa rashin kunya. Amma ga ɗan iska, ga wani can ya zo zai lalata su, ya lalata garin, shi ba za a iya masa komai ba. Yanzu ka duba abin da ya faru lokacin sayan gidan Almufida da ta saya a hannun gwamnati, yadda aka samu wasu wai wai a dole wasu wai wai ƙungiyar kishin gari suna ta wani petition, suna ta rubuce rubuce akan kar a mallaki gidan. To yanzu me suka yi akan wancan yanzu da ya zo ya buɗe Logic, yake ɗebo karuwai masu ciwon HIV, yaranmu ƙanana 'yan shekara 16, 15, 17 suke zuwa suke kwana da su a wajen. Ina wanda suka yi wannan rubutun? Ina suke? Ina kishin garin yake? Tambaɗaɗɗu maƙiya addini. In har ba su fito sun ɗauki mataki sun tashi wannan gidan giyan da gidan da wannan wajen logic ɗin ba, to ya tabbata maƙiya addini, kuma sai Allah ya yi ɗaiɗai da su. Ya tabbata maɓarnata ne, da addini dama suke faɗa. Jin cewa an sai gidan da sunan marayu shine yake bakanta musu rai, ba sa so a taimaki maraya. Suna ƙiyayya da gaba da aikin da Allah da manzansa suke so, amma suna tare da ɗan iskan da zai riƙa kawo koken da giya da karuwai ana lalata da su a gari. In ba haka ba, daga yau kafin rana ita yau mu ji babu wannan gidan, in dai da gaske suke yi. Amma an ƙarya ne, dama 'yan iska ne tambaɗaɗɗu maƙiya addini, to ba za su yi ba. Kuma fatanmu shine Allah ya tarwatsa su, Allah ya shirya. To waɗannan alamomi ne na tashin kiyama. Yanzu yaro a gidan ubansa ma zai iya ɗauko karuwa ya zo ya ajiye ta, ta yi sati guda ko sati 2, ba abin da za a yi. Ya za ta bar gidan ubanta ta je gida ba dangin iya bare na baba, ta yi tafiya ta kwana. Kai a garin ma ya je ta kwana a wani waje da uban ma bai san a gida ta kwana ko ba a gida ta kwana ba, ko ba zai iya mata magana ba. Ya ganta a ƙofar gida sun sha wanka da yamma suna selfie da abokan yan ajinsu na makaranta ko yaran matasan anguwa, ba abin da ya dame shi, ko ƙanƙani ba zai ji kishi a zuciyarsa ba. Yana shakkan ya taɓa ta ko ya mata faɗa. Alaman tashin kiyama. Ɗan mutum ya fito shigo ya karantse da Allah baƙin arne ne, a arnan ma tantiran yan iska yan luwaɗinsu na Amerika haka zai yi shiga. Uban yana kallon sa, bai taɓa jin wannan abu matsala ba ne, ko bai taɓa jin wai abin da ya shafe shi ba. To duk alamomin tashin alƙiyama ne. Allah ya gafarta mana. To bayan wannan, da gaskiya ce da aka ga mutanen da suke yawo ba tufafi ba takalmi saboda tsaban baƙin talauci, 'yan ƙauye sun dawo cikin birane suna gina tankama tankaman gidaje. Sai ka ga gida kamar daga sama aka sauko da shi, kamar ba ɗan adam ba ne ya gina shi. Ƙarshe kana tambaya sai a ce maka wannan gidan asalinsu ɗan ƙauye kaza ne ya dawo ga wuri ya gina gida. To alaman tashin kiyama ne. Kuma shi ma yanzu abin da yake faruwa kenan. Yanzu idan ka shiga babban birni kaga an gina gida da ya wuce lissafin ƙwaƙwalwa, wallahi in ka bibiya da ka samu ba asalin aifaffen birni ba ne gina gidan. Daga ƙauye ya taso ya zo ya samu kuɗi a ƙayan. Wani ma ya kaji an ce maka asali ya taho cirani ne, wani mutumin ƙauye kaza ne ya taho cirani, yana da sana'a iri kaza, shine ya gina wannan gidan. Dan ba a son kama suna ne, da na kama muku sunayen gidaje masu gidaje daga cikin Kano wanda na sani, manya gidan unguwa da asalin gidan ba ƙauye ne. To wannan duka alama ne na tashin alƙiyama. To kenan daga tsaba na gaibi wanda Allah ya ɓoye shi hata ga mala'ikun da suka fi kowa cikin mala'iku kusanci da shi, kuma haka nan manzanni waɗanda suka fi kowa daraja su ma Allah ya ɓoye musu. To balle kuma wani yanzu ya zo ya ce maka ya sani, kamar yadda shehunan ɗariƙawa suke da awan sanin gaibi. Kaga wannan ƙarya ne, ko shakka babu ƙarya suke yi. Mala ya ce wa annahu ya'lamu ma fil barari wal qafar, kuma Allah madaukakin sarki ya san abin da ke kan tuddai da filin sahara da ke cikin jeji, min al hayawanat, na dabbobi, wal ashjari, da bishiyoyi, wal rumali, da yashi, wal hasa, da tsakuwa, wat turab, da ƙasa, wa ma fil bihar, da abin da ke cikin tekuna, min hayawanatiha, na dabbobin da ke ciki, wa ma'adinuha, Da ma'adanin da Allah ta'ala ya ajiye a ƙasar ruwa, wa saiduha, da abin da ake iya farauta a ciki, wa ghairi zalika, da wani wannan, mimma ta tawihi arja'uha, daga irin abubuwan da sasannin ƙasa ɗin take ɗauke da shi, wa yastamilu alaihi ma'uha, da kuma wannan ya ƙunshi abin da ruwanta yake ciki. Da haka duka waɗannan ababe Allah subhanahu wata'ala shine masaninsu. To waɗannan abubuwa na gaibi da Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaib, mabuɗan gaibi suna wajen Allah, ba wanda ya san su sai shi. Mabuɗan gaibin nan guda biyar ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a ƙarshen suratul sujada ne ko? Ko Lukman ne?
A'a, ina ga sajada.
Me ma ayan? Aka tuno su?
Wa ya'lamu ma fil arhami. Wannan
Ko ba baya dai, ba ita ce farko ba. Wa zai ba mu ayan da su yi magana akan gaibu? Ayoyin da suka yi magana akan mafatihul ghaibi guda biyar ƙarshen suratul, ina ga Lukman ne fa.
Ka.
Ƙarshen suratul Lukman ne.
Fa.
Yaya? Aran ma ya ba ku kuɗi. Albani matashi duk ta ɓace. Sauti an sha kunu a kai. Subhanallahi.
Farkon ayan ne.
Ni ma kuma ayan ta kwanta mu. Ayan ta lissafa waɗannan abubuwa guda biyar. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda Imam al-Bukhari ya fitar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, manzon sallama ya lissafa waɗannan abubuwa guda biyar. Yace mafatihul ghaibi khams, mabuɗan gaibi abubuwa ne guda biyar. Na farko ya ce babu wata rai da ta san abin da ke ɓoye a cikin mahaifa na raguwanta ko ƙaruwanta sai Allah. Abin da mace take ɗauke da shi a cikinta a mahaifanta, ba wanda ya san haƙiƙanin ƙaruwansa ko raguwansa sai Allah. Duk hasashen da likita zai yi, zai yi maka hasashensa ne ya gama, ya yi gwaje-gwajen shi, ya haske haskensa kaza ko a waje kaza. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha ita ce ayan da take zuwa, sai da aka yi amfani da aka yi sacin a Qur'ani a waya, an ji kunya. Su ne mafatihul ghaibi din guda biyar. Waɗannan abubuwan guda biyar ba wanda ya san su duk duniya, Allah bai sanar da kowa ba. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ɓoye, wasu ya sanar da wasu, wasu bai sanar da wasu ba, amma don ya tabbatar da shi kaɗai shi ne kawai masanin gaibin, shi yasa sai ya keɓance waɗannan, hatta annabawa da manzanni bai faɗa musu ba. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Allah madaukakin sarki ilimin tashin kiyama a ina yake? A wajensa. Yanzu mun karanta hadisin mala'ika Jibril da manzon sallama ko? Bayan nan yanzu akwai wanda ya sai ce maka ran da tashi kiyama? Babu. Wa yunazzilul ghaith. Allah madaukakin sarki shi yake saukar da ruwan sama. Waye isa ya faɗa maka adadin ruwan saman da za a saukar a damunan da za ta zo? Ko a ce yau gobe za a yi ruwa, amma a ce ruwan nan iya wajen da zai sauka shine murabba'in mita kaza da ɗigo kaza, kuma ruwan da zai sauko lita kaza ne zai sauka, kuma zai ɗauki tazaran minti kaza da saƙon kaza yana sauka. Dala akwai wani geographer da ya taɓa fitar da wannan abu? Akwai kuma wanda zai iya? To wa yunazzilul ghaith, Allah ta'ala shi yake saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine kadai ya san abin da ke cikin mahaifa. Likita dai zai yi amfani da waɗansu lissafe-lissafe da ilmomi da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama mutane su iya sani, ya haska a yi su kayanin, a yi waye, a yi waye, a ce abin da yake cikin nan, abin da muka fahimta cikin abin da muka gano shine ɗa namiji ne ko a mace ne, ko ‘ya'ya biyu ne, ko ‘ya'ya kaza ne, ko kaza ne, ko kaza ne, kuma zuwa yanzu dai suna da rai. Amma Ya san ƙarfe ranar nawa ga wata, kuma da ƙarfe nawa da minti nawa da sakan nawa da a haife shi? Bai san wannan ba. Kuma ya san da a haife shi da rai ko mutacce? Ya san shaƙi da a haifo ko sa'idi? Ya san talaka ne ko mai kuɗi? Ya san shugaba ne ko wanda za a shugabanta? Mai ilimi ne ko kuma zai rayu jahili? Bai sani ba. To shi Allah ya sani. Shine wa ya'lamu ma fil arham. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin ma za taksibu gadan. Ba wata rai da ta san me za ta aikata gobe. Ko akwai? Yanzu ba sati 2 da ya wuce malamanmu sun tafi, da su tafi je su dawo ba? Su dawo ne fa a ranan da magariba. Shi malam Awal an gama gyaran masallaci na Kwari da yake gabatar da karatu Riyadu Salihina, akan ranan Asabar da a dawo karatu. Ranan kenan da abin ya faru, akan ranan za a dawo karatu. Lokacin da ya tsara suka gama tattaunawa da kwamitin masallaci, aka ce za a dawo ranan, ya san me zai faru da shi ranan? Shi yasa ya ce za a fara ranan. Da haka wa ma tadri nafsun ma za ta gada, ba wata ne da san me za ta aikata gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma ba ran da ta san a ina za ta mutu. Shi yasa wata rana Annabi Suleiman yana zaune da wani mutum a tare da shi, sai yayi bako. Bakon nan da ya zo yana da ya kura wa abokin zama Annabi Suleiman ido, har shi wannan mutum ya tsaro. Bayan bako ya tafi ya ce, kai, bakon kan nan da ya zo ban gane masa ba, yana ta kallo na, yana ta kallo na. Ya ce ai haka ne? Ya ce eh. Ya ce waye shi kan? Ya ce ai mala'ikan mutuwa ne ya zo mun ziyara. Ya ce mala'ikan mutuwa? Ya ce kai, to akwai damuwa, tun da ya kura min ido akwai matsala. Da haka yanzu tun da Allah ya hore maka iska, wali Sulaimanar riha, tun da Allah ya hore maka iska tana tafi, kana sa ta yi tafiye tafiye da kai duk inda kake so. A to yanzu ina so ta kure da ni gefe kaza na duniya. Guduwa shaharun wa rawahuha shahr. An ta yi safiya guda tana tafiya, to tafiyan wata guda ne a abu mai gudu. An ta yi tafiyan dare, tafiyan wata guda. Kaga an ta yi awa 24 tana tafiya, ta yi tafiyan wata nawa da mutum? Tafiyan wata 2. Da haka yasa ta kure ta je ta ajiye shi. Ya ga mala'ikan mutuwa can ya dawo wajen Annabi Sulaiman, ya ce masa, kai ku me yake faruwa? Bawan Allah da ka same mu da shi ya ce mun ya ji jikin shi ai sanyi, ka kura masa ido, me yake faruwa? Ya ce ai wato ikon Allah ne kawai ta ƙara bayyana mun. Ya ce na me? Ya ce sauran ƴan waɗansu ƴan mintoci ko awanni in ɗauki ransa, an umarce ni in ɗauko ransa zuwa ɗan lokaci kaɗan, amma sai gashi na gan shi a nan, kuma inda aka ce zan je in ɗauki ransa tafiyan tana da nisa. Ya ce yanzu fa? Ya ce ai har an gama. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Shi yasa an ajalin ka yana Saudi, Allah ya kaddare a wannan makabarta da a binne kan na Baqi'a na Madina, kana zaune nan baka da kokobo, kawai ya Allah ya matsu wani wannan miliyan 10 da ake ta jinjinawa za a iya ko ba za a iya ba. Wani ya ce ka zo ka same ni a waje kaza, da mu je immigration da a yi e-passport. Lafiya? Ya ce tafiya da a yi, bana za ka tafi aikin haji. Kana ta rici, kuma ajali ne yake kiranka. Kai ta riti, a je a biya kuɗi 70,000 a maka e-passport, ka dawo a baka kuɗin guzuri, ka gama kintsawa ka yi bankwana, ashe ka yi bankwanan kenan. Kana tafiya shikenan ba za ka dawo ba. Allah ya kaddara a can za ka mutu, kai kuma baka da kuɗin tafiya. Sai Allah ya turo wani ma wanda zai zo ya biya ma mutum kujeran hajjin, ka rasa me alaƙan da ta sa ya biya masa. Ba dangin iya bare na baba, ba wata alaƙa da ta haɗa su, amma haka kawai Allah zai haɗo wata dalili ya ƙaddaro ta, ta malkwaɗo, ta malkwaɗo, ta faɗo ta kan shi, ya zama an biya masa ya tafi. Wani Allah ya yi jinyansa a yi ajalinsa a Indiya, sai ya jefa wa ɗan uwansa mai kuɗi rashin lafiya, aka rasa wanda zai iya zuwa kula da shi shi. Aka ga shi ne kamar zaune gari banza, an raina shi ne talaka a dangi, ya je ya wahala a can. Ashe ajali ne shi ya kai shi. Kawai sun tafi fi ya je jinyar mara lafiya, sai zama mara lafiya shi ya ɗauko hayan jirgi ya dawo da wanda ya je masa jinya.
Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wanda ya san ina zai mutu. To waɗannan abubuwa guda biyar su ne manzon sallama ya faɗi a wancan hadisi na Abdullahi da Umar da Imam al-Bukhari ya rawaito, su ne mabuɗan gaibi, su ne jigajigai daga cikin ilmoman gaibi da Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su, wanda ya ƙalubalanci duk wanda yake jin ya san gaibi in ya isa ya ba da labarinsu. An taɓa samun wanda ya bayar? To ba za a samu ba. Wannan ya tabbatar mana cewa lallai da gaske ne babu wanda ya san gaibu. Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya fitar da wani hadisi wanda aka samo daga wajen Ummuna Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda da ita. Take faɗin cewa manzon sallama ya faɗi cewa dukkanin mutumin da ya raya cewa ya san abin da zai faru gobe, mutum ya riƙa ikirari cewa shi ya san me abin da zai faru gobe, to haƙiƙa tabbas ya ƙirƙiri ƙarya mai girma ya afka mata. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana faɗin cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Manzo Allah ya kafa da ya faɗi wancan hadisi sai cike shi da wannan aya, ya ce domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa ka faɗa musu la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah, ba wani wanda yake cikin sama ko ƙasa wanda ya san gaibu sai Allah. Yana daga cikin ƙarin bayani akan ilimi na tashin kiyama ma da kuma ilimi na gaibu, ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Mutane ba san yaushe za a tashe su ba. Yanzu ana ta mutuwa, ana cewa za a tashi kiyama, za a tashi kiyama. Wanda aka faɗa musu a baya suna ganin abin in sun mutu ba za a daɗe ba. Ko? Gashi nan mu ma har aka zo ta kanmu, yanzu mu ma haka za mu tafi, muna ganin kamar in mu mutu ɗan shekara ɗaya uku ne kaɗan da mu ji an tashi. Ina Allah shi ya san shekara nawa ya rage wa duniya, amma dai za a tashi, ba fashi ba makawa sai an tashi. Allah ya sa mu tashi a sa'a. To waɗannan su ne mabuɗan gaibi guda biyar wanda ba wanda ya san su sai Allah jalla wa ala. Sai ya ce wa ma tasqutu min waraqati, babu wata ganye da za ta faɗi min ashjaril barri wal bahri, daga jikin bishiya, bishiyoyin da ke kan tudu da bishiyoyin da ke cikin ruwa, wal buldani wal qafar, da bishiyoyin da ke cikin garuruwa da wanda suke cikin daji, wad duniya wal akhirah, bishiyoyin da ke duniya da wanda suke lahira. Wannan nuna mana shi akwai bishiya ina? A lahira. Ko yana daga cikin bishiyoyin da ke cikin gidan aljanna. Akwai a gidan aljanna kamar yadda akwai bishiya a ina? A gidan wuta. Wannan itacen zaqqum, zaqqum ɗin nan da Allah ya ce abincin yan wuta ne, ai bishiya ce. ‘Ya'yan itaciya ne zaqqum din, amma ‘ya'yan itace ne wanda suke ɗauke da wani irin ƙaya a jiki.
طعام الأثيم.
Allah ya ce ta'amul afim, abinci ne na masu saƙo.
كالمهل يغلي في البطون.
Da ‘yan New Year, da ‘yan Kirsimati, da ‘yan iskanci wai da sunan maulidi, da ‘yan daɗi arna, da ‘yan faɗa da addini, da ɗaura gindi wa maɓarnata, to abincinsu kenan. Duk wanda ya mutu bai tuba ba, ba abin da zai hana ba a sa shi ya ci wannan abincin ba. Abinci ne mutum zai ci don tsaban masifan abincin Allah ya sifanta shi da cewa famali'una min halbutun. Abu ne da a sa mutum ya ci ko ya sha, in ya ji yunwa ko kishin ruwa dai abin kenan. Haka dole zai ci amma kuma ba zai ƙoshi ba. Haka za su sha da zafi, kuma fa sharibu da shirbal him, shan ruwa irin na mai jin kishin ruwan da kaman zai mutu. In ka ji ana kiran kishin ruwa da atash, to akwai sauƙi. Amma an ka ji kishin ruwa ana kiransa da alhim, to kishin ruwa ne wanda mutum yana iya mutuwa in bai samu ruwan ba. In mutum ya rasa ruwa, in ka ji an kira kishin ruwa da alhim, wanda ko mai Malam Yusuf Nabahani a cikin Sallu Alaihi da yake yaban manzon sallama yake cewa ya khaira man arwal itash alhima, ya mafi alkhairin mai shayar da mai jin kishin ruwan da ta kai alhim, ya zama himan, yana jin kishin ruwan da zai iya mutuwa. To haka da su sha ga azaba, Kuma gashi dole sai an sha, kuma shan ma na wanda yake jin kamar zai mutu saboda kishin ruwa. To akwai wannan ita itaciyar zaƙum, kamar yadda kuma akwai tsuba, ita kuma itaciyar gidan aljanna. Allah ya sanya mu masu cikin masu moranta. Inuwa ne take da shi gefe ɗaya, tafiyan shekara 500 ne abin hawa mai gudu zai yi a gefe ɗaya na inuwan bai ƙure ta ba. Shi yasa Allah ya ce mana ukuluha da'imun wa dhilluha. Allah ya mana muwafaka da alkhairi. Dan haka duk wata itaciya da take duniya ko lahira, in ganyenta ya faɗi, ba zai faɗi ba face illa ya alamuha, sai Allah ta'ala yana sane da faɗuwan ganyen. Wala habbatin fi zulumatil ardi, haka nan babu wani ƙwaya da zai faɗi ko ya ɓuya a cikin duhun ƙasa, min hububi thimari wa zuru'i, na ƙwaya na 'ya'yan itatuwa da abin da ake shukawa mai ƙwaya, wa hububil buzuri allati yabdhuruha al-khalq, da ƙwayan abubuwan da na shuka wanda mutane suke shuka shi, wa buzurin nawabitil bariya, da ƙwayan abubuwa da ake shuka su su tsiro akan tudu, allati yansha'u minha asnafun nabatat, wanda daga nan ne ake samun nau'ika daban-daban na 'ya'yan na tsirrai suke fitowa. Wala ratabin wala yabisin, ko ɗanye ko bushashe. Hadha umumun ba'da khusus. Mala ya ce wannan an game ne bayan da an yi takhsisi, an ambaci wani ɓangare, to an game duka. Illa fi kitabin mubin, face wannan abin yana nan a cikin littafin nan mai yawan bayani. Wa huwa Allahul mahfuz, shine Lauhul Mahfuz. Qad hawaha wastamala alaiha, ya tattaro ta kuma ya ƙunshi dukkanin waɗannan abubuwa. Wa ba'd hadha al-madhkur yabharu uqul al-uqala. Mala ya ce sashin waɗannan abubuwan da aka ambata ya zamo har ya kai ga yana kidimar da hankalin masu hankali, ƙwaƙwalwar masu hankali har tana yi kamar za ta ɗimauce. Wa ya zahalu abidatun nubala, sannan kuma ya wuce ilimin tunanin masu hankali, masu tunani. Fadalla hadha ala azamatir rabbil azimi wa si'atihi. Mala ya ce wannan yayi nuni akan girman Allah madaukakin sarki mai girma da kuma yalwansa, fi awsafihi kulliha, a cikin dukkanin sifofin Allah jalla wa ala. Wannan matsala har an samu waɗansu malamai a cikin malaman musulunci wanda suka yi zurfin ilimi, amma sai suka gina waɗansu fahimtar ilimin nasu akan tunani. Daga cikinsu malamai suka ce akwai irin su Fakhruddin Razi, wanda yake yana da tafsiri, in dai nuna salo da gwanewa ne wajen bayani da tafsiri, to an ka ɗauki tafsirin Fakhruddin Razi to za ka sha mamaki, za ka ga yadda ake nuna isa wajen fayyace ma'anonin Alƙur'ani, amma kuma ta fuskan aƙida akwai matsala. Shi yasa kullum ɗalibi yana karatu baya zama a wajen malami, to zai je ɗebo gurɓataccen aƙida, in ya wasa sai ya zama arne ma yana da'awan shi musulmi, sai ya zo ya ta kara falsafanci, yana tunanin aƙida yake karewa. Akwai malaman da sun yi nisa a karatu na musulunci, sun yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa, suna nan a labirari daban-daban na musulunci, amma kuma fa ta fuskan aƙida ba a ɗaukan aƙidansu. To shi wannan malami yana daga cikin malaman da yake da fahimta saboda gina iliminsa da hangen waɗansu matsaloli na shari'a a bisa abin da hankali zai iya aunawa. Domin akwai malaman da duk abin da aka karanta na nassi, to wai a wajensu ba zai ɗauku ba sai ya zama an ɗora shi ya dace da hankali. Kenan kaga kenan su a nasu fahimtan nassi shi yake bin hankali, ba hankali ne zai bi nassi ba. Bayan ko Sayyidina Aliyu sai da ya magana akan shafa akan bi akan hufi, ya ce law kana dinu bi ra'ayi, ya ce inda da ra'ayi ake addini, ya ce da ya kasance ƙasan hufi shi yafi dacewa a shafa ba samansa ba. Amma musulunci da ya zo magana akan mutumin da zai yi shafa akan hufi in ya zo alwala, sai ya ce shafi ina, ya shafi sama, bai ce a shafi ƙasa ba. Amma yanzu da a ce ba mu taɓa sanin yadda ake shafa a hufi ba, da ni da kai dukan aka ce mana an ba da dama in mutum ana sanyi ya sa takalmi, ya saka safansa, ko huffinsa, sai da yi alwala kafin ya saka, janaba bata kama shi ba, in ya zo alwala an ba shi dama ya yi shafa, to da tunaninmu zai kai akan ƙasa da a shafa. Amma addini ba shi yake bin hankali ba, hankali shi yake bin addini. Don haka ya zama ya aka ce a shafi sama ba ƙasa ba. To su irin waɗancan malaman suna auna nassoshin shari'a ne da hankali. Idan ya gagara hankali, ya gagara karɓan abun, to sai su canja masa ma'ana. Da haka su suna da fahimtan Allah Maɗaukakin sarki, sun yadda ya san yawan bishiyoyi, amma a ce duk ganyen da zai faɗi, Allah ya san yawan ganyen da suke faɗuwa a kowane sakan a faɗin duniya gaba ɗaya, ya san guda nawa ne a daidai wani waje ne, kuma guda nawa ne su faɗi akan dutse, guda nawa ne akan ƙasa, guda nawa ne a ruwa, guda nawa ne iri kaza, guda nawa ne iri kaza. Su hankalinsu bai kama wannan ba. Shi yasa malam ya kawo wannan maganan cewa wannan ilimi na Allah Maɗaukakin sarki, nuna girman Allah da yalwan iliminsa akan wannan, ya kiɗimar da ƙwaƙwalwan wasu masu ƙwaƙwalwan, masu hankalin, ya abin ya kiɗimar da hankalinsu. Sannan ilimin ya wuce tunanin wasu masu tunani. Shi yasa sai suka fassara, su suka tsaye da abin a iya iliminsu, wanda Allah Maɗaukakin sarki shi ta'ala Allahu an zalika, ya ma wuce. Yanzu bar ta rairayi, ruwa wa isa ƙirga ruwa? To amma shi Allah ya san yawan ruwa ma, ruwa ma Allah ya san yawansa, balle ƙasa da take da ana iya ƙirga ta a rarraba take. Ruwa ma da yake a dunkule ya tafi a tare, Allah ya san yawansa. Da haka babu wani abin da ya fita daga cikin ilimin Allah jalla wa ala. Wannan babi ne na tauhidi mai ƙarfi. Wa annal khalqa min awwalihim ila akhirihim, kuma lallai su halittu tun daga farkon su zuwa ƙarshen su, law jitama'u ala an yuhitu bi ba'd sifati, inda za su haɗa akan sai sun kewaye wani sashi na sifofin Allah, lam yakul lahum qudra. Allah ya ce wallahi ba za su iya ba, ba su da iko. Wala wus'a fi zalika, ko ba su da iya wanda za su iya yi, daman da za su yi haka. Fatabarakar rabbul azim. Don haka Allah Maɗaukakin sarki wanda yake mai girma ya girmama kuma ya tsarkaka. Alwasi'ul alim shine mayalwaci masani, alhamid wanda yake abin godiya, almajid abin girmamawa, ashahid wanda yake masani halartacce, almuhit wanda ya game komai ya kuma kewaye shi. Wajalla min ilahin la yuhsa ahadun sana'un alaihi. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama, shine abin bautan da ba a iya ƙure yabo a kansa. Duk yadda ka kai wajen yabon Allah jalla wa ala, ka yi iya abin da ka iya ne. Kai kanka in ka ji wani yana yabon Allah sai ka fahimci ashe kai baka ma san waye Allah ba. Ba haka ba ne? Duk yadda kake ganin kai ka fahimci waye Allah, in kana masa kirari, wallahi in wani ya zo zai yi addu'a ya fara kalmomi ɗaya, biyu, uku, sai ka ji kalmomin da kai ba Allah da su sun kai guda 30. Guda ukun da wannan ya yi amfani da su ko sai ka gano ƙarfinsu da girmansu ya fi wanda ka kai amfani da shi. Da haka ka yabi Allah, da ka yi iya yabo ne iya gwargwadon iliminka da iya iyawanka. Idan aka tashi kiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan ya je neman ceto, bayan an ba annabawa duka sun ce ya fi ƙarfinsu, idan aka zo gare shi zai ce ceton nashi ne, zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ai dama tawa ce, dama tawa ce, dama tawa ce. Zai tafi ya faɗi ya sujada wa Allah Maɗaukakin sarki, zai yabi Allah. Amma shi kanshi manzon sallama ya ce kalmomin da zai yabi Allah da su a wannan rana da Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba zai taɓa yin irinsa ba, kalmomin da zai yabe shi da shi har ya huce ya ce a kawo kayan hisabi a yi hisabi wa mutane, Ya ce shi ma bai san su a duniya ba, sai ranar da a sanar da su. Yanzu kaga yadda manzon sallama yake yabon Allah, kaga kalmomin da duk ilimin malami ne zai fassara iya abin da ya iya fassarawa na abin da suke kunshe da shi na girmama Allah, irin kalmomin da manzon Allah ya riƙa amfani da su yana yabon Allah da shi. Sai dai malami ya cire iya abin da ya fahimta wajen ma'anan kalmomin, amma bai iya kaiwa ƙarshe ba. In wannan malamin ya zo ya ɗauki wannan kalmomin da manzon Allah ya yabo, ya yabi Allah da su, ya fitar da ma'anoni, ya yi fashin baki a kai, sai ka ji kai, wannan ya ƙure wajen fahimtar su. In wani malamin ya zo ya yi, sai ka ji ka ashe wancan ma bai fahimta ba, ga ma wanda ya fahimta nan. Sai ka ga akan kalmomin da ba su wuce guda biyar ba, sai malamai su yi rubuce-rubucen manya-manyan littattafai mabambanta sama da guda 100, suna ta so su fayyace ma'anan wasu kalmomi ne kawai da manzon sallama ya ba Allah da su. To amma tare da haka, kalmomin da manzon Allah zai bi Allah jalla wa ala da su a filin kiyama, kalmomi ne wanda ya ce shi kanshi a duniya bai san su ba, sai ranar da a sanar da shi su. To kai da kake da wanda zaka yabo shi irin wannan, me ya kai ka zuwa kana yaban wani katon banza, kana ta ɓata lokaci, kana ta kirari uban marar uba baya goya marayu, in mun rasa ka mu yi kuka, katon banza. To ran da ya mutu kuma ya muga uban waye, uban marar uban, tunda shi ma zai mutu. Kuma kafin uwar shi ta haife shi, waye uban marar uban? Bawan Allah, ka dogara ga Allah, ka nema a wajen Allah, ka sha mamaki. Shi Allah baya kunyatar da wanda ya dogara gare shi. Amma ɗan adam kana iya jingina a gare shi, wata rana in kai haka ka ji ba komai, fa yau ka faɗa ka afka rami, ka shiga kwazazzabo, duk ka daddauje. Amma duk wanda ya jingina ga Allah ya dogara, to wannan a shine yayi riko da madogaran da ba ta riɓewa, ba ta girgiza, sai dai shi ya girgiza kanshi. Gwargwadon imaninka da tawakkalinka na gaskiya ga Allah, gwargwadon yadda kake samun nasarori da sauƙi a al'amuranka. Gwargwadon yadda ka raba ƙafa, gwargwadon yadda kake shan wahala. Da haka ba a san raba ƙafa, kawai ka dogara ga Allah, ka yadda da gaske zai faru. Kwanaki nake ganin wani kilif bidiyo na Dr. Jamil Muhammad Sadis hafizahullahu ta'ala, da yake magana akan abin da wani ɗan masarautar gidan Saudiya ya gani a wajen aikin haji. Ya ga wani mutumi, shi mutumin da confidence yake roƙon Allah abu, kuma in ya roƙan ma har da faɗan yanayin da yake so ya samu abu. Ya roƙi masauki, ya roƙi kalan abinci, bayan ya ce ya Allah, to wannan ka bani abu, na roƙi abu kaza ka bani, ya Allah saura ruwa iri kaza. Ya ce saura kaza, duk abin da ya roƙa tun da yana yi da confidence, kuma sai Allah ya ƙaddari ya turo wani ya zo ya bashi wannan abu. Da haka tawakkal ala rahmani in kunta aqil wa yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Haka malam ya ce, ka dogara ga Allah mai rahama in kana da hankali. Kenan mutum wawa ne ya dogara ga wani Allah ya jira ya masa. Shi Allah shine wanda in ka dogara gare shi zai zo maka da arziki ta yadda baka yi tsammani ba. Abinda inda kake tunanin ta nan ne mafitan take, ba maki shi Allah bai sa maka ta nan ba. In ka dogara gare shi sai ka ga abin ya wata wani hanya. Yanzu in kana jira wani ya baka jari, ya baka jari, kana ta fafutuka, kana ta wahal da kanka. Wala Allah da sana'a in ya baka, in wannan ya zama shine ya baka jari, wata rana zai maka gori, ko kuma ya zo ya zama mabarnaci. Kaga in ana faɗa da shi akan barnan, kai baka ciki. Domin wai an ce in baki ya ci, ido zai ji me? Zai ji kunya. Ko baka ne Bahaushe yake faɗa? To amma idan ka dogara ga Allah, ka kama sana'a da kake yi, a sana'arka yanzu idan wani a albarkacin sana'anka ka zo ka samu wani abu mai yawa a wajensa, dai zo ya ce ya baka kyauta ne? Kafin ya baka, kai ka fara yi masa. Ba haka ba ne? Yana so ya yi wani fita a wani babban taro, kai tela ne, ya kawo maka ɗinki, ka zanzare masa wani ɗinki na kece raini, ya je ya shiga taro, ya zama kowa kallon shi ake yi, har wasu gara haƙuri suna kai da Allah ya maka ɗinkin nan ne. Hakan har ya masa daɗi, da ya dawo ya ɗauki tukuicin kamar miliyan 1 ya baka, ya ce ka fidda ni kunya.
Dama mai yiwa shi ɗin irin 'yan fashion ɗin nan ne. Yanzu ya sai zo ya maka gori don ka zo ka yi kuɗi. Ai kai ka fara masa rana, ba haka ba ne? Amma in zuwa kai kamar kai ta zuwa ƙofar gidan shi kana sallama, yana zuwa yana share kai ce ba da lokacin ka yanzu. Har daga ƙarshe wata rana da ya ga ka ishe shi, ya ce wa kai mai damuwanka ne? Ka ce wallahi jari ne kaza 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 kaza, kana ta karya murya, kana kayan rantsuwa ya fi 100 kafin ka gama bayani, kana ta shafa ƙiya. Ya ƙare ya ce kana da akawun ne? Kace a ina ne? Ba na akawun ɗin, ga miliyan 1 je ka da shi. Wata rana yana da damar da zai maka gori. In kuma ɗan iska ne maɓarnaci, in yana ɓarna, kai ba za ka iya fitowa gaba da gaba ka tunkari shi kai faɗa da shi a kai ba. To kawai ka dogara ga Allah, ka koyi yadda ake kirari wa Allah, sai ka ga abin mamaki. Da haka malam ya ce mana Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, shi kaɗai shi ne abin bautan da ba a iya ƙure yabo a kansa. Bal huwa kama athna ala nafsihi. In ka yabi Allah, ka yabi Allah, ka yabi Allah kawai, to sai ka yi tsaya yadda manzon Allah sallama ya tsaya. Anta kama athnaita ala nafsika, la uhsi sana'an alayka, anta kama athnaita ala nafsika. Ya Allah, ba zan iya ƙididdige yabo a kanka ba kamar yadda kai ka yabi kanka. Da haka kenan ni na iya nawa na tsaya, shikenan ka huta. Kuma sigan wannan addu'a da manzon sallama yake yi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce shi bai ga wani kalma da ake yabon Allah madaukakin sarki a masa kirari mai albarka kamar wannan ba. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama athnaita ala nafsika. Duk wani girmamawa da za a yi wa Allah, don kaskantar da kai da mutum zai nuna zuwa ga Allah, to ka yi shi a cikin nan. Kuma tana cikin addu'o'in da manzon Allah yake a cikin sujjada. Yana da kyau mu koyi irin waɗannan addu'o'i. In ka koro ta, ya ka faɗi buƙatanka, za ka ga abin mamaki wallahi. Shi yasa da yawa da ku ga malamai daga cikin malaman Ahlus sunna kai ta mamakin wai su yayi suke rayuwa ne. In dai mutum ya tsaya da awan tsakaninsa da Allah yake yi, bai zama dan amshin shatan wani mai kuɗi ko ɗan siyasa ba, ya dogara ga Allah, wallahi ya riko da waɗannan da bautan Allah da irin waɗannan addu'o'in, yana tawassuli da su wajen kai bukatunsu wajen Allah, wallahi nan gani nan bari. Kuma kullum hidaya ga yana gaba. Yau ka gan shi da gezina kana jin haushi, gobe ka gan shi da buwa, ka rasa ina yake, me sirrin abu. Yau ka gan shi da motar miliyan 5, bayan wata ɗaya gan shi da motar miliyan 150. Ba uban kowa ya roƙa ba, Allah ya roƙa, Allah kuma ya bashi. Ba shi kenan ba. Amma gaje kana ta wani kwaram kana ɓata wa kanka lokaci bayan ga mai duka ya baka damar da zaka roƙe shi. Ka riga ka nemi tsari, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika. Ya Allah, ni ina neman tsari da yardanka kar in fada cikin fushinka. Wa bi mu'afatika min uqubatika, daga mu'afa da kake yi ka kare ni daga fadawa cikin uqubarka. Wa bika minka, ya Allah ka kare ni daga damƙarka. La uhsi sana'an alayka, Allah ba zan iya kididdige yabo akan ka ba. Anta kama atnaita ala nafsika, kamar yadda kai yabi kanka da shi. Ka riga ka fawwala abu zuwa gare shi, ya ka koro bukatanka. Ga Allah aure ne amma sadaki ya gagara haɗuwa, ba shi kenan ba. Yanzu ya kaga harka ta canza. Da kana jiran a haɗa gudumawa a biya sadaki, ya ji ka zo kana cewa mai gida, bayan ka zo bayan yi sallar asuba ka yi sallama ka gaishe shi, akwai wani aiki ne? A ba komai, a je Allah ya ba da sa'a. To ina da ɗan magana kaɗan dama. To yaya aka yi? Wallahi dai yar sana'an nan da nake yi Allah ya kawo buɗi, maganar sadakin nan dai ina ganin ma ɗan abin da aka fara tara wannan kawai ka ɗan yi hidima da shi. Eh, yanzu ga dama ina ce 500 suka yanke, to ina ga wata yar 500 nan. Eh, Wancan 300 da aka fara tarawa kawai a yi cefane a gida. Ka kai buƙata wajen mai duka. A ga ta ɓata lokaci kana ta jin haushin wane, an yanke wa 'yan uwa 10,000 10,000 ba su gama haɗawa ba. Sanyin nan na ta dukanka. Ka roƙi Allah. Allah ya nuna maka shi mai jin roƙon bawa ne. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya azurta mu dogaro da gare shi. Allah ya raba mu dogaro da wanda da a neme shi wata rana a rasa. A gani ai haka ne ko? Wa fawqa ma yuthni alaihi ibadihi, sama da yadda bayinsa suke yabo a gare shi. Fa hadhihi al-aya dallat ala ilmihi al-muhit bi jami'il ashiya. Mala ya ce to wannan aya ta yi nuni akan ilimin Allah madaukakin sarki wanda ya game dukkan komai. Komai, kar ka cire wani abu ƙwaya ɗaya. Har numfashin da kake yi Allah yana sanar da adadinsa da kuma lokacin da kake da irin a wani yanayi kake yi. Da kana cikin numfashi wani yanayi zai zo numfashin ya tsaya cak irin yadda ya mun satin can ko? To Allah yana sanar tsayawar numfashin nan. Kuma ya san tsayawar numfashin na sakan nawa zai faru kafin ya dawo. Komai Allah yana sanar da shi. Duk wani motsin da kake yi Allah ya sani. Har yawan maganganun da za ka yi daga zuwanka duniya har ka mutu a ƙididdige yake. A wannan awan za ka yi maganganu guda 100 ne, amma wannan awan magana guda uku za ka yi, wancan awan da ka yi guda, duk Allah yana sanar da shi. Kuma in da ka yi maganan ma kalma mai harafi nawa, ai magana mai kalmomi nawa za ka furta, kalmar mai harafi nawa za ka furta, duk Allah yana sanar da shi. Babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda Allah bai san da shi ba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah madaukakin sarki shine wanda babu wani abin da yake buya masa a sama ko a ƙasa. Shay'an, komai kankantin abun ba zai buya wa Allah ba. Lokacin da kake cikin mahaifiyarka Allah shi ya riƙa sussuranta ka yadda ya so. Shi yasa in ka zo duniya wauta ne ka tsaya kana bin wani ko kana tsoron wani wanda bai san lokacin da aka halice ka ba, ya iya da kai bayan ka zo duniya. Nan gani nan bari. Sannan cikakken wawa da kiki shine mai cewa zan raba wani da rayuwansa. Baka san lokacin da aka kawo shi duniyan ba, yanzu kai kuma ka shirya wa raba shi da duniyan. Wani irin mahaukaci ne kai? Abinda ba naka ba kai kai ba, naka a wanne? Ba ruwanka, ba kayanka ba ne, kayan Allah ne. In ka dage ka ce wani he ka raba shi da duniya, to kai ya Allah ya kabantar da kai, ya bar shi shi ya ci gaba da rayuwa. Ya ka iya? Babu yadda ka iya. Wa kitabihi al-muhit bi jami'il hawadith. Sannan wannan aya ta nuna cewa lallai ilimin a littafin Allah subhanahu wata'ala mai gamewa ne, ya kewaye dukkanin abubuwan da suke faruwa. Ba wani abin da zai faru kenan wanda baya rubuce a cikin wannan littafin. Kuma wannan ko hadisi manzon sallama ya bayyana mana ko yayin da Allah madaukakin sarki ya tashi halitta sai ya fara halittar me? Alƙalami. Awwal ma khalaqa Allah alqalam. Farkon abin da ya halitta Allah ya halitta shine alƙalami. Ya ce wa alƙalami in rubutu. Alƙalami ya ce ya Allah mai dan rubuta? Ya ce rubuta duk abin da zai faru. Uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama. Rubuta duk abin da zai faru tun daga yanzu har a tashi kiyama. Har zama ma'anan yana rubuce, da motsin da nake yi duk yana motsi, yana rubuce, da wanda kai ma kake yi, da irin zaman da kai nan duk yana rubuce. Akwai aiki ba wallahi. Kana daga shekaran da ka balaga da aka je kai bayanin duk abin da ka aikata, da maganganunka da ayyukanka. Na kulla sharri ma wani, wani na masa ƙazafi, na kama gaba da wani akan ya faɗa min gaskiya, ha kawai ina jin haushin wani ba gaira ba dalili, ni na fasa shagon wani, ni na sace motan wani, ni na hudun kafan tayan mashin ɗin wani, Duk tsiya ta kunna mutum yayi da alherin da ya aikata duka suna rubuce. Shi yasa kawai mutum ya ji tsoron Allah, tunda dai ba za ka iya ɓuya wa Allah ba, ba za ka iya guje wa Allah ba. In dai ka yarda la malja'a wa la manja min Allah illa ilaihi, to me naka da ba za ka yi imani da Allah ba? Me naka da ba za ka dogara ga Allah ba? Me naka na shirya makirci ma wani? Me naka na daga hankali da wani dan yana maka makirci? Fita sha'aninsa. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Duk lokacin da aka taso da a maka makirci, to kai ka samu mafaka a wajen Allah, shikenan ka huta. Suna shiryawa Allah yana mayar musu, suna shiryawa yana mayar musu, sai su yi ta tona, suna tona ramin suna afkawa. Allah ya ji kan Sheikh Abbas Muhammad Jagaba ba dan ya mutu ba. Yana wata addu'a, yana addu'a yakan ce, ya Allah, duk wanda ya gina rami dan mu fada, Allah ka kada shi ciki. To ramin mugunta haka take, duk wanda ya tona ta to ƙarshe shi zai fada. Aksarin masu shirya mugun makirci to akan su yake karewa. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Masu kulla makirci baya makircin ba ta karewa akan kowa sai akan su. Su da su gina, su da su fada. Allah ya gafarta mana. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abin da muka yi na kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Malamanmu da suke kwanci suke jinya, Allah ya ba su lafiya ya takaita musu wannan jinya. Sauran akwai gyatuma nan, ita ma take jinya, mahaifiyarsu ɗan talla nan, wanda tana cikin yadda na faɗi masu kula da masallaci wajen share shi da tsaftace shi, ita ma muna addu'a Allah ya ba ta lafiya ya takaita mata jinya. A wancan baiwar Allah da suka sami gobara gidan Nuhu Mago da suke jinya a asibiti, da ita matan auren da kuma yaran duka, su ma muna addu'a Allah ya ba su lafiya ya takaita musu jinya. Kuma ranan ɗaya daga cikin kawunan ita yarinyar da kenan wan mahaifiyarsu ya kira ni yake faɗa min dama abin da aka yi lissafi ake tunani ya kamata kafin a fara jinyan a ce akalla akwai kuɗin da ya kai miliyan 2 a ƙasa don tunkarar wannan matsala ta jinya. To alhamdulillah dai bayan Allah sun yi iya ƙoƙarin su wajen ba da gudumawa, an yi ta ɗaukan wannan ɗawainiyar jinya har Allah ya kaddara aka samu gudumawa daga wajen Sanata Shehu Buba Umar, ya ba da naira miliyan 2, Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suka jagoranci bi zuwa gare shi har aka samu wannan, su ma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma majinyatan, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya ya takaita wannan jinya, Allah ya tashi kafaɗinsu. Sauran majinyata da ba za mu iya tunawa da su a yanzu ba duka muna addu'a Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda kuma dama akwai ayyuka da suke aiwatarwa na addini da amfanin al'umma, Allah ya jarabce su da jinya, muna addu'a Allah ya cika musu ladan ayyukansu kamar suna raye. Iyayenmu da malamanmu da ƴan uwa musulmi da suka rasu, muna addu'a Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ta'ala muna roƙonka ka tabbatar da mu akan daidai da aikata daidai. Allah ka cire mana kasala akan ayyukan da'a. Allah ka sa mana kyamatan dukkanin abin da baka so kuma baka yarda da shi ba. Allah madaukakin sarki ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka gafarta mana, ka ba mu ikon tuba kafin mutuwan mu. Allah ka kare mu daga sharrin zunubi. Allah ka kare mu daga sharrin zunubi. Allah ka kare mu daga sharrin zunubi. Allah ka sadar da mu da rahamarka ta duniya da lahira. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.